Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannu mu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu ne yau zai mana magana akan wani sabon platform da ya fito, wanda shi ma platform ɗin ana samun kuɗi da shi ta hanyar saka kuɗi. Idan ka saka kuɗi, za ka samu kuɗi a cikin platform ɗin. Sannan shi ma akwai welcome bonus a cikin platform ɗin. Na haka domin ganin yadda wannan tsarin sabon platform da ya shigo mai suna wato Plus 500, sai ka biyo mu tun daga farkon bidiyon har ƙarshe domin ka ga yadda za ka yi rijista da kuma yanayin yadda tsare-tsaren platform ɗin yake da shi. Kafin mu je zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar na ta subscribe ba, ya daure danna alamar na ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Hakan zai sa a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Kamar yadda kuke gani, idan ka bi link ɗin wannan yin rijista da wannan application ɗin, kai tsaye zai nuno maka wannan fuskar, wanda insha Allah zan bar mana link ɗin wato wannan application a description, sai kowa ya samu damar zuwa domin ya sauke wannan application a cikin wayarsa. So zan bar maka link a description, sai ka bi domin ka je ka rijista da wannan platform ɗin. To kai tsaye bayan ka danna link ɗin, zai kawo maka fuska kamar haka. To a nan gurin ka ga nan gurin wajen login ne. To already kai baka taɓa yin rijista ba, za ka zo ka danna yi wajen nan wajen rijista, sai ka danna shi kamar haka. Kai tsaye kamar da kuke gani, bayan ka danna wajen rijista, zai nuna maka nan gurin, ma'ana ka saka lambar wayarka a nan gurin. Kawai sai ka zo ka sa lambar wayarka. Kamar yadda kuke gani, gashi na riga na saka lambar wayata ga ta, sannan gashi nan na saka password, na maimaita kuma wannan password ɗin. To yanzu abin da ya rage shine wajen nan wajen recaptcha, shine za mu zo mu kwafi lambobin da ke a nan gurin. Kamar yadda kuke gani, 8325 ne. Kai tsaye bayan danna, sai mu danna register. Kamar yadda kuke gani nan gashi wajen fa shine cikin yadda wato ainihin platform ɗin yake. A nan gurin sai mu zo mu save wato ita wannan wato security ɗin namu. Kamar yadda kuke gani, bayan ka shigo za su baka welcome bonus ₦700. Za su baka welcome bonus ₦700. To yanzu da za ka shigo nan, za ka yi nan ƙasa. To kamar yadda kuke gani, yanzu za ka yi nan ƙasa, za ka yi ta nan ƙasa. Ga introduction ɗinsu na abubuwa kala-kala, za ka tsaya domin ka karanta gabaki ɗaya domin ka fahimci yadda tsarin su yake. To yanzu muna za mu yi nan ƙasa. Kamar yadda kuke gani, wannan shine wannan investment business ɗinsu. Ga na farko nan wurin, kamar yadda kuke gani, wanda za ka saka 3,000, za ka sai coins ɗin 3,000, za ka dinga samun 7% a kullum. Kuma sannan kuma wato returning period ɗin a cikin kwana 50 za ka dinga ansa. Sannan kuma kullum in ka saka 3,000, kullum 210 za ta dawo maka, wanda zai zama da cewa 7% kenan. Sannan kuma wato time ɗin da zai dinga shi ne 200, wannan wato ƙarfe 2:51. To yanzu idan kana so ka sai wannan, kamar yadda kuke gani, kawai invest now za ka danna. Idan ka danna invest now, za su nuna maka wannan guri kamar haka, sai ka danna wajen buy now. Za su ce maka to baka da enough coins da za ka siya, to amma za su kai ka wajen da za ka je ka siya wannan coins ɗin ne. Kamar yadda kuke gani, to bayan ya kawo ka nan gurin, to sai ka zaɓi adadin coins ɗin da kake so ka yi amfani da shi domin ka yi wato wannan abu. To kai tsaye bayan ka zo nan gurin, to sai ka zo nan ka zaɓa. Bayan ka zaɓa, kawai sai ka danna wajen deposit, sai ka danna shi kamar haka, sai ka jira shi ya wuce. Kamar yadda kuke gani, zai nuna maka fuska kamar haka, sai ka zo nan gurin, sai ka copy na account number ɗin, sai ka je ka tura, ka transfer kamar yadda muke transfer, normal transfer, sai ka transfer. Amma ka yi amfani da wato application kamar na Kuda Bank ko Wema Bank ko wani banki ko Access ko sauransu. Ka yi amfani da wato ainihin application, domin hakan shine zai baka dama domin ka ɗauki screenshot na receipt ɗin da suka turo maka. Nan ko sai ka zo ka uploading ɗin wannan receipt ɗin da ka ɗauki hoto ta hanyar amfani da application ɗin wani banki. Sannan kuma sai ka zo ka saka wato username da kake amfani da shi a bankin ka, Sai ka zo ka saka shi a nan gurin. Wato idan sun duba, ka saka username da idan sun duba za su ga cewa wannan username ne shine ya turo da wannan kuɗi. Kawai bayan ka gama sai ka danna submit. Kai tsaye za su saka maka kuɗinka a cikin wato ainihin a cikin shi wannan account naka. Kana gama wannan setting ɗin gaba ɗaya za a saka maka kuɗinka ba tare da wata matsala ba. To kai tsaye bayan sun saka maka kuɗinka, abinda za ka zo ka yi shine za ka zo wajen invest now ɗin nan. Bayan ka tabbatar da sun saka maka wannan kuɗin naka, to sai ka zo nan gurin, sai ka zo ka sai wannan coins. Zai kasance cewa idan sun kuɗin sun zo za ka ga sun ƙaru a nan gurin. To sai ka zo ka sayi wannan coins ɗin. To da kuɗin idan ka sayi wannan coins ɗin shine za ka yi amfani da shi domin ka yi rijista, ka saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin. Sannan kuma akwai invest da yawa wanda za ka iya saka 10,000, kullum 750 za ta dinga dawo maka. Akwai na 30,000 kamar yadda kuke gani, ga na 50,000, wannan ka saka shi kullum ₦4,200 da naira 50 za su dinga dama. Invest ɗin ne ga su nan kala kala, za ka iya amfani da su. Sannan kuma in za ka duba wato inda wato daily return ɗinka yake dawowa, wato ainihin ko wannan adadin kuɗin da yake dawo maka wajen na invest, za ka zo nan gurin za ka shiga. Kamar yadda kuke gani zero ne gaba ɗaya domin ba mu taɓa yin recharging a cikin wannan application ɗin ba. To yanzu kuma idan ka zo nan wajen team, ma'ana mutanen da ka gayyata a nan gurin, in kana so ka samu referral link, za ka zo ka yi copy ɗinsa. Wannan duk mutum ɗaya da ka kawo kuma ya yi recharging a cikin application ɗin nan, za su baka ₦600 idan dai har mutum ya rijista da shi. To yanzu za ka zo nan gurin, za ka danna copy my referral. To kamar yadda kuke gani, mun riga da mun yi copy ɗin referral ɗin mu, gashi nan. To za mu je mu yi amfani da shi wajen gayyatar mutane. Duk wanda ya amfani da wannan link ɗin ya zo ya rijista, sannan har ya sa kuɗi a cikin wannan platform, kai tsaye za su baka wannan kuɗin da suke bayarwa, ₦600. Haka kenan ko baka saka kuɗi a platform ɗin nan ba, za ka iya samun kuɗi sosai sosai. Kamar yadda kuke gani nan ga ID namu. Sannan kuma za ka iya siyan coins ta nan gurin ba tare da ka samu wata matsala ba. Sannan kuma za ka zo nan gurin domin ka yi download na application ɗin nan na 500 wannan plus 500. Za ka iya download na application ɗin domin duk lokacin da kake da buƙatar sa, ba sai ka yi amfani da wato link ba. Kawai za ka zo nan, available yake a Play Store, kawai za ka zo ka install na application ɗin a cikin wayarka, sai ka danna install. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na fara installing na application ɗin. Bayan ya gama, kawai zan je in buɗe kayana domin in ci gaba da amfani da wato shi application ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga application ɗin nan na install ɗinsa. To kawai zan zo in yi launching na application ɗin domin na buɗe shi. Ya zama da cewa ba dole sai ka yi amfani da link ba sannan za ka yi amfani da shi wannan application. Za ka yi amfani da shi ta hanyar amfani da application, ba wai dole dole sai ka je ka nemo link ba ka shiga. To yanzu za ka jira domin application ɗin ya buɗe maka bayan ka gama bashi duk wata dama da ya kamata ce an bashi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na shigo. Yanzu misali in zan danna wajen withdrawing, idan ka riga da ka samu kuɗin ka kana so ka withdrawing, za ka danna inda aka rubuta withdrawing domin ka yi withdrawing ɗin kuɗin ka. Nan gurin za ka zo ka saka lambar wayarka, ka zo ka saka password domin ka yi login kafin ya baka dama ka yi amfani da application ɗin. Kamar yadda kuke ganin, gashi na saka lambar wayata, na sa password. Yanzu abin da ya rage, zan zo in yi sign in ne domin na shiga ciki. Kamar yadda kuke gani, gashi nan cikin shi, idan za ka yi withdrawing, za ka zo wajen ka danna alamar withdrawing. To gashi nan kamar yadda kuke gani, minimum withdrawing wanda za ka yi shine 1,000. Idan wannan kuɗin sun kai 1,000, da zarar ka danna 1000 in kai submit, misali ka danna 1000 a nan gurin, sai ka danna submit a nan gurin. Za ka sun ce ka je ka saka bayanan bankin ka. To sai ka zo nan gurin sai ka ciccike. Da zarar ka ciccike wani abu, kai tsaye za ka iya cire kuɗin ka ba tare da wata matsala ba. Ina fata wannan bidiyon ya ƙayatar da ku sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar nan ta like. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.